Wannan ƴan uwa jalabin yasin kenan wanda yake ƙarshen zance. Sirri na samun kuɗi na yasin wanda yake ƙarshen zance. Duk nahisancin ka, da taimakon Allah wannan in kayi shi zaka ɓalla nahisancin, kuma harkoki za su buɗe. Kawai dai ya zamana an bi sharaɗin sa. Amma dai wannan aiki ne ƙarshen zance matuƙa da gaske. Kasan akwai ayyuka manya masu nauyi wanda kuma idan aka yi su ijaban su ta tashi, suma za su zo da alhairai masu nauyi. Eh, za su zo da alhairai masu nauyin gaske. Yawwa, su amfanin manyan ayyuka kenan, lokacin da suka tashi tashi, in suka tashi to za su zo ma da jibgegen abunda kaima in Allah ya yarda daga shi zaka wuce gurin. Eh, insha Allah Tabaraka wa ta'ala daga shi zaka wuce gurin. Saboda haka wannan aiki Allah ne kawai zan yi maganan shi, saboda dole ne mu dinga faɗan duk ma ayyukan, saboda wanda Allah yayi yana da rabo a cikin aiwatarwa. Ƙarshe wani matsalar shi tana nan a cikin aikin ijabarsa take, sai ya ɗauka yayi. To in yayi ya amfana, muma mun amfana. Eh, to dan haka shi yasa ba ma wani, amma wallahi wannan a da ba za a yi zancen sa ko da mutane ba, balle ma a duniya. To amma shi abinda malaman suke gaya mana cewa shi sirri bayyana shi, faɗan sa, ya ake yin sa da waye, wannan ba matsala ba ne. Abinda yake matsala shine wato result ɗin da ka samu na sirri ka zo ka yayata wa duniya, wannan shine ba'a so. Ka faɗa wa duniya cewa ka da kai sirri kaza ka samu kaza, ka samu kaza, ka gaya wa duniya. Amma dai dan mutum ɗaya, biyu, uku, wannan ka sanar da su ko dan kwaɗaitar da su kan yin abun, to wannan. Amma dai ka gaya wa duniya ka yayata, to wannan ne ba'a so. Amma sirrika ga su nan a kasuwa ma sai da su ake, ana bubbugawa ana saida sirrika a kasuwa, kuma manyan sirrika masu yi ana kai su kasuwa ana saidawa. Don haka wannan ba matsala ba ne idan wanda suke ganin kamar ko ana bayyana sirri, to ba haka ba ne ba. Sirrika abinda ba laifi ba ne a faɗe su. Natijar da take haifuwa in anyi sirrin shine ba a yayata wa duniya, saboda sha'ani na kiyaye wato feeling na mutane. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabi Hamid. Ina miƙa saƙon ban gajiya ga wanda suka halarci taron mu na Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Muna godiya, Allah ya maida kowa gida lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bar zumunci. Na ji daɗi, na gode ƙwarai. Sannan ina godiya musamman ga wanda ba su samu damar zuwa ba amma kuma suka turo da kyaututtuka iri daban-daban don su yi tarayya da mu a cikin wannan taro. Muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya musu buƙatunsu, ya biya namu. Sannan muna miƙa saƙon godiya ga wanda ba su samu damar halarta ba amma addu'o'insu, wasu mun ji, wasu ma ba su ji, ba mu ji ba, sun mana addu'o'i da fatan alkhairi na ayi taron nan lafiya a tashi lafiya. Alhamdulillah, Allah ya amshi addu'o'insu, an yi taro lafiya an tashi lafiya. Muna godiya, Allah ya bar zumunci, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aiki farin ciki na Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa zan ba da shi. A yasin, yasin ce ake karanta ƙafa tara. Yasin ce ake karanta ƙafa tara. Amma duk aya ɗaya kafin ka wuce sai kayi asma'ullahi husna gaba ɗaya. Duk aya ɗaya in ka ce yasin, in ina ga a Hafsu aya ɗaya ce yasin, ko a Warshu ne, amma dai akwai inda yasin ɗin aya ce. To sai ka tsaya sai ka karanta huwallahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahim al-malik al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir al-khaliq al-bari al-musawwir al-ghaffar al-qahhar al-wahhab ar-razzaq al-fattah al-alim al-qabid al-basit, haka har zuwa as-sabur. Sai ka ce wal qur'anil Hakim, sai ka kuma karanta wannan asma'ullahi husna. Innaka laminal mursalin, sai ka kuma karanta. Ala siratin mustaqim, sai ka tanzilal azizir rahim, sai ka kuma karanta. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Haka a haka hakka kai wa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, ka kuma yi asma'ul kai ɗaya kenan. To a haka za ka yi so tara. To amma wannan aikin ba za ka yi shi ba baka tanadi abin da za ka yanka ba, kuma abin da za ka yanka ɗin nan ya zama daga akuya, ɗan akuya zuwa rago. Yawwa, saboda aikin yana da ƙarfi sosai. Cikin taimakon Allah wannan yanka zai ɗauke maka zafi da harara da imtihanoni na aikin, kuma zai jawo maka jalabin aikin da wuri-wuri insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga mai iko, Zai iya yi. Wani zai ce a zama ɗaya, a'a, ba a zama ɗaya ba, zaka iya ɗaukan ɗai-ɗai kullum zuwa kwana 9 ka gama, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan idan ka so ma zaka iya rubutawa a wannan tsarin ka sha, sannan kuma a yi aikin. Yawwa, Allah ya datar da mu. Ma'assalam.